أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara ƙaddar saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka, wannan safiya ta Lahadi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ka karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. A gurguje ‘yan uwa, wannan ita ce halka ta farko wacce raddi ne kai tsaye ga wani wanda ke sumbatu a matsayin raddi. Tabbas ‘yan uwa ‘yan ɗariƙa muna kyautata wa mafi yawansu zato. Sun zata cewa hanyar Allah ake jan su zuwa gare ta. Sun zaci cewa abin da ake gaya musu haka addini ya faɗi. Sun zata hanyar da ake ɗora su a kai hanya ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ya zama wajibi saboda wannan dalili mu haskawa wanda baya gani sosai, mu haskakawa mutum hanya ta Allah, mu warware abin da mutum ya faɗi, ya yi yaudara, ya yi ha'inci, ba don komai ba sai don a gudu tare a tsira tare. Wanda hakan da zami shine zai sa an kafa mutum hujja. In bai bi Allah ba, bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ba zai tuhumi waɗanda suke da ilimi ko ƙaƙa ba a wannan lokaci. Muna bayani ne li ya halika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Wato saboda in zaka halaka, ka halaka da hujja da dalili, amma bayani ƙarara. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wannan shine halka ta farko, shine halka ta farko wanda insha Allahu zan ringa bibiyan gurare wanda ya kashi boyi a matsayin karatu. Amma surutu da sumbatu da sauka daga topic da wa'insu zantuka ba ni da matsala da su, duk mai hankali yana iya fahimta. Amma gurin da ya kawo gaba ta karatu ya janyo aya ya nuna cewa haka abin yake, to nan ne za mu ce ba haka yake ba, kuma mu faɗi dalilanmu. Wanda ke da hankali sai tantance tsakanin namu da nasa. Wannan topic ya ambace shi da fuskar Tijjaniya, shi yasa ni ma da na zo raddi halka ta farko kenan sai na sa mata suna. Wannan halka shine wato fuskar Tijjaniya ko sumbatu. Wallahi sumbatu ne. A gurguje zan danna, don haka a yi ƙoƙarin sauraro don a ji me zai faɗi da kuma abin da zan faɗi. Sa'an nan wani karatu wanda ba lallai ba ne yanzu karatuttukanmu su zamanto gaba ɗaya a nan, akwai YouTube wanda in ka duba za ka ga a profile nawa, wato yawanci na fahimci cewa ina jan lokaci, ina jan lokaci saboda in na zauna masu kira da kaza da ka haka, to sai ka ga abin ya yi tsayi. Shi yasa to akwai wata gaba da na shirya wanda kuma zan ringa shirya ta akai akai. To in mutum ya yi magana ya surutai, ina ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya sai in tattauna akan gaba ɗaya cikin 'yan mintuna a warware shi bahar. Wanda in ka duba kan profile nawa, wato Sani Rabi'u Alkanawi, za ka ga na fara ɗora wannan na YouTube ɗin. Da Allah a yi sharing ɗinsa, da Allah kuma a yi subscribe ɗinsa, da Allah a yi sharing ɗinsa zuwa shafuka da yawa, da Allah a taimaka a ringa haka. In dai ka gani, da Allah ka tura wa 'yan uwa, ba don ko ba duk wanda ka tura masa ya saurara, to kai ma kana da wani lada na musamman. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Kuma kai ma kanka wato ka sunnanta wata sunna ce wacce kuma insha Allah muna tsammanin zaka samu lada. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Yanzu zan fara dannawa yayi bayani ba tare da ɓata lokaci ba, gaba gaba zan ringa ɗauka insha Allahu. In yayi bayani ya faɗi abin da yake na wannan sai mu warware. To.
Farko ya yi zantuka da yawa, amma a cikin abin da ya fara yin bayani shine wato zikiri ta yanda suke tattaruwa, ta yanda suke ɗaya bayan ɗaya. Wannan duk yana da hujja cikin Alƙur'ani. Za mu ji wata hujja ce a cikin Alƙur'ani, sa'annan kuma sai mu raddi. Amma kafin wannan ya kamata mu raddi akan wata magana nan farko.
Kana mai kankan da kai wa khifatan da jin tsoron Allah. Wa dunar jahar min alqawl, kuma kar ka daga murya lokacin da kake yi. Kai ya ji ayar Qur'ani?
Ku yi haƙuri, wato wa'insu ‘yan uwa, wa'insu za ka ga ba su san cewa yanzu aka fara ba, yauwa, amma wa'insu za ka ga cewa sun sani, kawai suna so ne su ringa wato harzuƙa mana abubuwa da kuma rashin tsari. Allah ya shirye ku in masu shiryuwa ne ku. Amma tabbas ban fara ɗaukar kira ba, da haka ka yi haƙuri in so kake kai kira. Wallahi in awa ɗaya za ka yi, ni Alkanawi zan bakka a kan layi, in dai za ka faɗi na faɗi ba matsala.
Kana mai kankan da kai wa khifatan da jin tsoron Allah. Wa dunar jahar min alqawl, kuma kar ka daga murya lokacin da kake yi. Kai haka bil ta kun min al-gafilin, kar ka zama daga cikin raukanannin da ba sa yin haka. Ka ji ayar Qur'ani? Sai Shehu Tijjani ce to mu zo mu yi lazumi da safe. Qur'anin ce ay bil guduwi wal asali, kai da safe da masu Shehu Tijjani ce to mu yi bayan asuba da bayan la'asar. Qur'anin ya ce wa zakur rabbaka, ka ambaci ubangijinka, bai faɗi wani irin nau'in zikiri ba. Sai Shehu Tijjani
Abin da zai baka mamaki shine, wato a taƙaice dai kun ajiye manzon Allah a gefe, ku yanzu ta hanyar Alƙur'ani za ku fahimtu. Ka ji fa har faɗi yake ko kunya bai ji ba, wai Allah bai faɗi irin nau'in zikirin da za a yi ba, sai Shehu Ahmadu Tijjani ya ce. Manzo Allah yana gefe shi bai ce ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu koma daga baya mu fara ji dai.
Kana mai kankan da kai wa khifatan da jin tsoron Allah. Wa dunar jahar min alqawl, kuma kar ka daga murya lokacin da kake yi. Kayi haka bil guduwi wal asali, kayi safa da yamma. Wala takun min al-gafilin, kar ka zama daga cikin raukanannin da ba sa yin haka. Ka ji ayar Qur'ani? Sai Shehu Tijjani ce to mu zo mu yi lazumi da safe. Qur'anin ce ay bil guduwi wal asali, kai da safe da masu Shehu Tijjani ce to mu yi bayan asuba da bayan la'asar. Qur'anin ya ce wa zakur
Wannan abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Wato yana fassara ayar wadhkur rabbaka, ka ambaci ubangijinka. To da wa ake? Ka ambaci ubangijinka da wa ake? Ya kamata mu san da wanda ake. Sannan kuma sai ke ta sai Shehu Ahmadu Tijani ya ce wato mu yi zikiri bayan asuba da kuma yamma, saboda Allah ya ce bil guduwi wal asal. To ina manzan Allah yake yan uwa? Wadhkur rabbaka da manzan Allah ake. Shi zai fara yi mu ga yaya yayi, amma kaji yanzu ya ajiye manzan Allah a gefe. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahr min al-qawli bil ghudwi wal asal. Wai sai Shehu Ahmad Tijani ce mu ringa yi bayan asuba. Manzo Allah bai faɗi ba, Shehu Ahmad Tijani ne ya faɗi. In ya faɗi yana ina, me ya faɗi, a ina yake? Ka koma cikin hadisai. Kaga ya ajiye manzon Allah a gefe, sai Shehu Ahmad Tijani ya ce mu yi. Manzo Allah kana nufin bai ce ba? A'a, manzo Allah ya ce. Dan uwa, kada ka rikitar da addinin musulunci. Manzo sallama shi Allah ya ɗora nauyin yin bayanin Alqur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da azzikru ya annabi Muhammad. Dan azzikr shine alqur'ani. Innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun azizun la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da azzikiru litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ce dan kai wa mutane bayanin abin da aka sauka zuwa gare su, ba Sheikh Ahmad Tijani ba, manzan Allah. Wa anzalna ilayka dhikr, manzan Allah ake nufi.
Manzan Allah ake nufi, ba Sheikh Ahmad Tijani ba. Da haka wato ka ajiye manzan Allah a gefe, yanzu ka karanto aya sai ka ce sai Shehu Tijani ya ce mu zo mu yi, bayan manzan Allah aka yi wa umarnin yayi. Ayoyi da yawa kuma shi suke jingina umarnin zuwa gare shi. In ka duba cikin suratu Taha, Allah maɗaukacin sarki ya ce masa wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Wasabbih da Annabi Muhammadu ake dan uwa. Hakan can wadhkur rabbaka da Annabi Muhammadu ake. Kaji sai Shehu Ahmad Tijani ya ce uwa manzo Allah bai yi bayani ba, shi bai ce ba kenan. Allah ce wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi, kayi tasbihi da yaban Ubangijinka qabla tulu'i shamsi, kafin bullowar rana, wa qabla ghurubiha, hakan nan kafin faduwarta. Zikirin safa din na bayan asuban da kake faɗi shine qabla tulu'i shamsi. Tun kafin a haifi Sheikh Ahmad Tijani manzon Allah ya ce. Me yasa baka kana manzon Allah ba ko bai faɗi ba, kana tuhumar sa ne? Wa qabla ghurubiha, yamman da kake faɗi haka Allah ya jinginar da umarni zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin suratu Ghafir, Allah ya ce wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar, safiya da maraicen da manzon Allah kuma ake. Haka ayar da ka janyo Allah ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-ja'ri min al-qawli bil ghudwi wal asal. Ayoyi da yawa dan uwa. Shi yasa wannan kace sai Shehu Tijjani ya ce, wato ka ajiye manzon Allah a gefe, yanzu shi zai mana bayanin Alqur'ani, bayan kuma ba shi Allah ya ɗora nauyin bayanin Alƙur'ani a kansa ba, manzon Allah ya ɗora wannan nauyin. Ku ƙara jin abin da ya ce don ku duba alaƙar abin da na faɗi da nasa.
Kana mai kankan da kai wa khifatan da jin tsoron Allah, wa dunal jahr min alqawl, kuma kar ka daga murya lokacin da kake yi. Kayi haka bil guduwi wal asali, kayi safa da yamma. Wala takun min al-gafilin, kar ka zama daga cikin raukanannin da ba sa yin haka. Ka ji ayar Qur'ani? Sai Shehu Tijjani ce to mu zo mu yi lazumi da safe.
Na'am.
Qur'anin ce ay bil guduwi wal asali, kai da safe da masu. Shehu Tijjani ce to mu yi bayan asuba da bayan la'asar. Qur'anin ya ce wa zakur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, bai faɗi wani irin nau'in zikiri ba. Sai Shehu Tijjani ce to shikenan mu yi neman gafarar Ubangiji, istighfari, mu wa Annabi salati, mi la ilaha illallah. Qur'ani sai ce wa dunal jahri mil qawli, kar a kuga.
Kaji fa, Alƙur'ani bai faɗi irin nau'in zikirin ba. Da haka sai Sheikh Ahmad Tijani sai ya ce mi hailala, mi salatul fati, mai istighfari. Wato idan Alƙur'ani bai faɗi ba, shi Sheikh Ahmad Tijani shi yake bayani kenan, ba manzon Allah ne yake bayani ba. To sai mu ce me yasa da Allah ya ce ma wa aqimus salata, Shehu Tijani bai yi mana bayanin yanda ake sallar ba, da nau'in yanda ake sallar, da adadin da ake yi, da kaifiyar da ake, me yasa bai ba? Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi shi yi mana? To nan ma kamata yi kada mu ci amanan manzon Allah sallallahu alaihi, mu ajiye shi a gefe, yanzu ma sai mu bari manzon Allah ya yi mana, ba Shehu Tijjani ba. Tun kafin a haife shi manzon Allah ya yi aiki da ayar, sahabbai sun yi aiki da ayar. Yanzu shi ya ce muku ku yanzu ku yi kaza, har faɗi yake wai ayar ba ta faɗi irin nau'in zikirin ba. Da haka tunda ta faɗi sai Shehu Tijjani ya ce kaza. Mu ƙarasa.
Kana mai kankan da kai wa khifatan da jin nau'in zikiri ba. Sai Shehu Tijjani ce to shikenan mu yi neman gafarar Ubangiji, istighfari, mu wa Annabi salati, mi la ilaha illallah. Qur'ani sai ce wa dunal jahri mil qawli, kar a kuga in ana. Sai Shehu Tijjani ce to mi arada. Dan Allah ya zaka nuna wannan shehun malamin ka ce ya kawo ma zikiri a bisa wata ka'ida daban ba ta Qur'ani ba? Da fata an gane.
Daidai.
Yanzu wanda ya kalli ayar nan,
Wato ainihinsa daga Qur'ani ne kenan.
Gashi karar sarki zaki.
Na'am.
Har yadda Qur'ani ya tsara da yadda za a yi zaman zikirin, kar a daga murya da
To daga Alƙur'ani ne. To wannan ya kamata 'yan uwa 'yan ɗariƙa idan suka fito su yi min wannan bayanin da zan yi. Abubuwan da yake faɗi ya cike cewa sai Shehu Ahmad Tijani sai ya fahimto kaza, sai ya ce to a ringa kaza. To tsaya, kuma ya ci karo da abin da yake cikin littafi. Ku ne fa kuke cewa manzon Allah ne ya bashi ya qazatan lama naman, yanzu kuma ka zo kana cewa sai ya fahimto, Allah bai yi bayani ba sai Shehu Tijjani ya ce. Ba ka cewa manzon Allah fa ya ce a yanzu din. To akwai tufka da warwara a tafiyar taku.
Mu shiga cikin littattafanku. Da haka yanzu abin da nake tambaya shine, ina ne Sheikh Ahmad Tijjani cikin littattafai naku da aka kawo shi ya ce ma ya fahimto haka? Wannan tambaya ce wanda dukkanin wani wanda zai tare ka in ya bugo waya sai mun bayani. Ina ne Shehu Tijjani ya ce ya fahimto hakan? A wani littafi ka gani ya faɗi? Sa'an nan in ya faɗi, yaya can ya ce mana manzon Allah ne ya bashi, nan kuma ya ce shi ya fahimto? Duk wannan bayanin za ku amsa mana shi, waɗanda suke za ku bugo za ku yi mana bayaninsa. A gurguje abin akwai tufka da warwara. Mu koma cikin littattafan ku ku gani. An ka duba a cikin Addurratul Khalida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, juz'i na 1 shafi na 118 zuwa shafi na 119, juz'i na 1 Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. In ka duba cikin wannan littafi, daidai shafin da na faɗi da juz'i da na faɗi, yana magana cewa manzon Allah ne ya yi masa izini. Ya ce wa azina lahu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi masa izini fi talqinil khalqi ba'da an kana farran min mulaqatil khalqi. Wato wai manzon sallama ya yi masa umarni cikin talqini wa halitta, ai wa halitta talqini na wannan shi zikirin. Kaga da shi yana cewa ya fahimto ba'da an kana farran min mulaqatil khalqi, bayan daɗin ya kasance mai gudu da haɗuwa da halitta, wato ya ƙaurace, li'tina'ihi bi nafsi, saboda kulawa ga kansa, shi ta kansa yake. Sai ya ce wa adami di'a'il mashikhati, da kuma rashin da'awar shewuntaka, shi yasa shi sai wato ya tsaya ta kansa yake kulawa da kansa, ya keɓe, ya guji halitta, baya haɗuwa da halitta. Sai ce ila an waqa'a lawul izinu, kaji, zuwa lokacin da izini ya afku gare shi, shi wa shi Sheikh Ahmad Tijani, minhu, daga shi manzon Allah din yayi masa izini, ya qazatan lama naman, ya qazatan ƙuru da muzu, wannan ya ake ta ƙuru-ƙuru, ya qazatan a farke, lama naman ba a bacci ba, bi tarbiyatil khalqi ala al-umumi wal itlaqi, da yi wa halitta tarbiyya, an gane dukkanin halitta. Yace wa ayyana lahu alwurida, kaga ya ayyana masa wuridi, ya ayyana masa wuridi allazi yulaqinuhu, wanda zai ringa yin talqinin wannan wuridin, shine wuridin dariƙa. Wato wai kaga wa ayyana lahu alwurida, manzon Allah ya ayyana wa Sheikh Ahmad Tijani wuridin da zai ringa, ya nuna masa shi. Kaga manzon Allah ne ya nuna masa, amma nan sai kace sai Shehu ya fahimto. Allah ce bil gudu, wato ya fahimto. To yanzu da wannan da ka faɗi da kuma wannan na cikin littafi da na karanto, to dole akwai tuka da warwara a ciki. Da haka to wanne za mu ajiye, wanne za mu yi amfani da shi? Mu ƙara tafiya. Haka idan ka ƙara dubawa cikin irin ƙaryar da ake yi, ka duba cikin Jawahirul Ma'ani wanda yake da hamish na Kitabun Rima, nuska al-Maktabatu Sha'abiyya, babi na 4 fasali na 1, yana magana dangane da wato jeranta wuridin Sheikh Ahmad Tijjani. In ka duba juz'i na 1 shafi na 123, an gane, in ka duba za ka ga wannan magana. Me ake cewa manzo salama yayi da wa'annan azkar ɗin? Kai ka ce ya fahimto, manzo Allah bai yi bayani ba, shi ya fahimto. Yace wa hadhihi al-azkaru bi ainiha, kaji, wa hadhihi al-azkaru, wa'annan zikiran, bi ainiha, su ɗin da ainihin su ɗin, hiya allati rattabaha lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato su ne waɗanda manzo Allah ya jera wa Sheikh Ahmad Tijani su, in an yi kaza a yi kaza, in an yi kaza sai a yi kaza. Wa amarahu, ya kuma umarce shi, bi talqiniha, da yin talqini nasu, li kulli man talabahu min almuslimina, ga dukkanin wanda ya nemi shi zikirin daga cikin musulmai, ala ai halatin kana, a dukkanin yanayin da ya kasance, kabiran aw saghiran, babba ne ko ƙarami. Da in ka zo kana ƙarami ba a baka, sai a ce ka koma, ba yanzu ba.
Amma yanzu wallahi da'awar sunna yanzu a rediyo ma bayarwa ake, a Facebook ma bayarwa ake, a gidan TV bayarwa ake. Kowa da wanda yake so da wanda baya so, da wanda ya nema da wanda bai nema ba, a ce duk mun baku. To amma ku ai da kuna sabawa abin da ke cikin littafi, cewa aka yi wa amarahu bi talqini hali kulli man talabahu min almuslimina ala ayyi halatin kana, a dukkanin kowane yanayi ya kasance, kabiran aw saghiran, ƙarami ne ko babba wanda ya nema, zakaran aw untha, namiji ne ko mace wanda ya nema, ta'ian aw asiyan, mai sabo ne wanda ya nema ko kuma mai wa Allah da'a ne, la yamna'uhu min ahadin talabahu. Shewa Ahmad Tijani kada ya hana wannan wuridin ga wanda ya neme shi. Kaga nan aka ce wa amarahu bi talqiniha, manzon Allah ne ya masa umarni da talqinin nan na wa'annan azkar din. Haka kuma ya ce hiya allati rattaba halahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To yanzu kai ka ce ya fahimtu, sai Shehu Ahmad Tijani ce mu zo mu ringa yi. Har faɗi kake aya alƙur'anin bata ayyana wani irin zikiri ba ne, kace sai Sheikh Ahmad Tijani ya ce ba wai manzon Allah ba fa. Yanzu duk ka rushe cewa manzon Allah ne ya bashi a cikin littattafanku. Yanzu kuma wata hujja kake ciro mana da ita, kuma baka faɗa a wani littafi shehun ya faɗi ba. Kaga wannan magana taku tabbas babu ƙanshin gaskiya a ciki. Haka kuma tsaya ka ji a dai cikin, saboda wannan ɗin lokaci ba na so in yi wannan, kana ji, ba na so in yi abubuwa da yawa. Akwai abubuwa da yawa wanda na yi wannan ɗinsu cikin littattafai. Hakan nan mu ƙara komawa, in ka duba a cikin al-ifadatul ahmadiyya limuridi sa'adatil abadiyya, in ka duba cikin shafi na 99, me aka ce a ciki dangane da wannan ɗariƙa? Yake cewa tariquna tariqu mahadil fadli, wato ɗariƙan mu ɗariƙa ce, hanya ce ta tsantsar falala. Yace a ata hali rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wai manzon Allah ne sallama ya bani ita. Nan kuma ka ce ya fahimto daga alkur'ani, minhu, daga shi manzon Allah ɗin take, ilayya, zuwa gare ni, min ghairi wasitatin, kaga ba tare da wani wasita ba. A'a, sai ƙara ma ya qazatan lama naman, a farke ba a bacci ba. Yanzu kai sai ka ringa cewa Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-ja'ri min al-qawli bil guduwi wal asal. Kace Allah ya ce bil guduwi wal asal, sai Shehu Ahmad Tijani ya ce mu zo mu ringa yin zikiri bayan asuba da kuma yammaci. Kace Shehu Ahmad Tijani ya ce, kace sai ya fahimto. Allah kuma bai ayyana ba, kace bai ayyana ba. Sai Shehu Ahmad Tijani ya ce to mu ringa istighfari da hailala da salatin annabi. To wannan abin naka akwai tukka da warwara. Dan haka ƴan uwa, idan kuka bugo za ku yi mana bayani. In ka ce zancen koza ne gaskiya, shine ai wato Shehu Ahmad Tijani ne ya fahimto, Allah bai ayyana ba, shi sai ya ce. To sai ka zo ka kawo mana littafin da aka faɗi, aka faɗa haka. In kuma ka zo ka ce a'a, kuskure ya yi, to mun gode. Wannan da na karanto cikin littafi shine Shehu Ahmad Tijani ya faɗi, to sai ka kare shi kuma. Ɗayan biyu ne, duk inda ka je yawa babu fita, duk inda ka je babu fita. In ma dai abin da ya faɗi ba daidai ba ne, to mun jinjina ma. In ma kuma abin da ya faɗi daidai ne, to in ka ce daidai ne, sai ka ba mu labari ina Shehu Ahmad Tijani ya ce ya fahimto ɗin, ina Shehu Ahmad Tijani ya ce hakan ba manzo Allah ne ya gaya masa ba, shi ya fahimto daga Alkur'ani. Idan kuma ka ce kuskure ya yi, abin da na karanto ne cikin littattafai shine daidai, to sai ka kara wanda yake cikin littattafan. Shine babu ja in ja, babu wani wannan. Mu je gaba cikin sumbatun da yake yi. Wannan dai kai kaji akwai tufka da warwara, kun faɗi abu kuma ya saɓa wa abin da ke cikin littattafai. Haka tsarin rashin gaskiya yake, dalilin kowa daban, wancan ya zo ya ce ma kaza, wancan walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira kenan. Wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, ku za ku ji jiki ba mu ba. Assalamu alaikum. Sai gaba na biyu, daga shi zan buɗe waya, bana so in ringa yi ya tsayi ɗin nan.
Ga gaba ta biyu, me yake cewa?
Ko mun kai 100 a masallaci, in za a yi lazumi kowa shi ɗaya yake, saboda ayar ta zo da umarni, amma umarnin ta yi
Daga can ne, daga can ne.
Ifradin wanda ta sai aka samu wata aya. Har wa yau dai wani kira ya shigo, amma an dawo, ana jina?
Eh, an dawo Shek, an dawo, bismillah Shek.
Masha Allah. Kaga wannan abin da lazumi ya faɗa mana kenan. Shehu Tijjani da ayar ta ce wa zakur, ya faɗi mutum ɗaya ka ambaci, sai ce to mu zauna mu ɗaiɗai mai lazumi, tunda Qur'ani ya ce safa da yamma mai lazumi.
Abin da ke bani mamaki, shi mutum ɗin nan da wa ake ne? Wazkur ɗin da wa ake? Ya kamata ku ba mu wannan amsan ma. Wazkur ɗin da wa ake shi mutum ɗayan? Wato yanzu yana so ne ya ba mu ƙa'ida ta me yasa suke zikiri ɗaiɗaiku, lazumi kenan. To wannan zai faɗi shine wazkur. Me yasa kuma suke tattaruwa su yi wazifa da zikirin juma'a? Cewa aka yi uzkuru, zai yi bayani da kansa, sai mu ɗabbaka ƙa'idar da ya bayar, sai mu ga to wannan ƙa'idar haka take, wani malami ne ya kawo ta, ba ta ilimi ce ko ba ta ilimi ba. Mu ma yadda ta ilimi ce, sai mu ɗabbaƙa masa ƙa'idar da ya kawo akan ayoyi, sai mu ji yaya wane natija za mu fita da shi cikin abin da ya kawo mana na wannan ƙa'ida. Kuma je gaba ya yi bayani.
Masha Allah. Kaga wannan abin da lazumi ya faɗa mana kenan. Shehu Tijjani da ayar ta ce wa zakur, ya faɗi mutum ɗaya ka ambaci, sai ce to mu zauna mu ɗaiɗai mai lazumi, tunda Qur'ani ya ce safa da yamma mai lazumi, safa da yamma. Ka gane? In mun kai mu 100 a masallaci za mu yi lazumi, kowa zai yi shi kaɗai, saboda haka ayar ta ce, kuma kowa ya a cikin ransa fi nafsika, kuma wa dunar jahar mil qauli. Haka Shehu Tijjani sai ayar haka ta ce, to mu ɗabbaka wannan ayar. Ka gane wannan? Sai ce to wannan ka faɗi lazumi, wazifa da kuke haɗuwa kuna kugawa fa, kuma kuke sa mata lokaci, sai mu ce maka ita kuma Shehu Tijjani ya kalli wata aya ne, ayar da take cewa ya
Kaga ko zaka ga haka fa ya kalla, kaga duk abun da na karanto cikin littafi fa duk ya rushe su. Shi yanzu a'a so yake ya gaya mana duk abin da aka kawo cewa manzon Allah ya bashi fa ƙarya ake. Abin da yake a'a na gaskiya shine Shehu Ahmadu Tijjani ne ya kalli ayar sai ya ga kaza take nufi, sai ya ce to su 'yan ɗariƙa su yi. Aka ajiye manzon Allah a gefe. Duk abin da yake gaya mana, abin da yake gaya mana kenan. Mu je sai ya kalli ayar. Shi yasa abin nasu wallahi Allah maɗaukaki sarki ya sa mu dace. To mu je.
Sai ce to wannan ka faɗi lazumi, wazifa da kuke haɗuwa kuna kugawa fa, kuma kuke sa mata lokaci, sai mu ce maka ita kuma Shehu Tijjani ya kalli wata aya ne, ayar da take cewa ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa, sai ta zo da umarni amma da sigar jam'i, ya ayyuhal ladina amanu uzkuru, ba uzkur ba, ku ambata zikiri da yawa, ku yi zikiri da yawa. Sai Shehu Tijjani ce to wannan ayar ta zo da sigar jam'i, to mu zo mu yi wannan zikirin a jam'i. Shine aka sa mana zikirin juma'a da kuma wazifa a jam'i, hatta a haɗu a yi halka.
To kun ji bayanin da ya yi. Wato wannan wata ƙa'ida ya bayar. Me yasa suke yin zikirin wazifa? Ko me yasa suke yin zikiri wannan lazimi na ɗaya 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 ku can ɗaya can ɗaya can ɗaya can ɗaya? Sai ce saboda Shehu Ahmadu Tijjani ya hango ayar faɗin Allah wazkur rabbaka, wazkur aka ce da mutum ɗaya ake. Shi yasa wato wannan dalili ne Shehu Ahmadu Tijjani ya fahimto cewa to a yi lazimi kai kai ɗaya kai kai ɗaya ba tare da kun haɗu kun yi ba a jami'i. Dalilin kuma da yake na biyu, me yasa suke tattaruwa su yi a jam'i, suke tattaruwa su yi gaba ɗayansu, shine ya ayyuhal ladina amanu zkurullah, saboda ce aka yi uzkuru. Wannan shine ka'idar farko. Da Allah ni dai jahili ne, tabbas jahili ne ni, dama kun saba faɗi.
Amma ina so a sanar da ni da Allah, wannan ka'idar wane malami ne cikin malamai ya faɗe ta ta ilimi? Tunda ai da ilimi muke fahimta Alkur'ani. In Sheikh Ahmad Tijani, kai ko malamai da kake gani da suke istinbati cikin aya, suna bin ƙawa'id ne da aka sa musu. Hatta yanzu malamin fiqh a yanzu an gama sa masa ƙawa'id na istinbati da zai yi. Shi yasa akwai fiqhu, akwai usulul fiqh. Shi fiqhu shine shiga cikin ayoyi kai nutso, kai istinbat al-ahkam, ka zaƙulo wa'ansu hukunce hukunce. Wannan fiqhu kenan. Kamar yadda mai Nazmul Warqat yake cewa: wal fiqhu ilmu kulli hukmin shar'i ja'a ijtihadan duna hukmin qat'i. Ijtihadi zaka kai istinbat al-ahkam, wannan fiqhu kenan. Amma da wani ƙa'idodi za ka yi amfani da su gurin zaƙulo wa'annan hukunce-hukuncen? Da ƙa'idodi na usulul fiqh. Shi yasa akwai faqihi, akwai usuli. Shi kuma ƙa'ida, menene ƙa'ida? Idan an ce alƙa'idatu, shine hukumun kulli yuta'arrafu bihi ala ahkami juz'iyatihi. Yanda ka san a masu formula ne ake bayarwa. Idan aka baka formula, an gama da kai, ka fahimci formular, to duk wani maths da yake ƙarƙashin irin wannan jinsi na wannan formula, za ka yi solving ɗin wannan maths ɗin ne da wannan formular da aka baka. Haka shi ma yake a cikin ilimin addini. Kamar yanzu usul, wannan usulul fiqh da suka ce al'amru yufidul wujub ko al'amru yaqtadil wujub, wannan ƙa'ida ce amma kulliya. Wannan usuli ne zai shirya ma wannan ƙa'ida. Kai faqihi in ka zo, sai kai amfani da wannan ƙa'ida, sai ka duba cikin ayoyin Alkur'ani, sai ka ga ai an ce umarni yana hukunta wajabci, to dukkanin wani umarni wajibi ne. In ka zo wa aqimus salata, a matsayinka na faƙi sai ka ce as-salatu wajibatun, sallah wajibi ce, duk da yake ƙarraba ka gani ba, amma sai da ka shiga cikin ayar kai amfani da waccan ƙa'ida. To Munir Adam Koza, tsaya mu ɗabbaka wannan ka'idar da ka ba mu. In dai an ce wazkur, kai kaɗai ake. Idan an ce uzkuru, da yawa kenan. Sai mu ce ma to yanzu da Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba, fankihu, ku aura kenan, duk gaba ɗaya ku tattara ku aura kenan a lokaci ɗaya, a lokaci ɗaya. Sa'annan kuma a tare za ku haɗu ku aura. Fankihu aka ce, tunda can ma an ce uzkuru kace shine ku haɗu ku tattara ku ringa yi. To nan ma fankihu. Idan kuma muka ce annikahu, me ake nufi da annika? Annikahu shine dukhulu shay'in fi shay'i a lugha, an gane? Shi yasa zina ba a kiransa annikah. Sai mu ce to yanzu kana nufin idan saduwa za a yi kenan, fankihu gaba ɗaya, idan kuka zo ma tsaba lakum minan nisa, abin da ya muku daɗi daga cikin mata duk ku sadu da su. Kai ka zo a sadu da matar wannan, kowa ya zo a, saboda Allah ta yi mai fankihu, ku tattara ku yi, inji Munir Adam Koza. Kaga wannan hankali ba zai ɗauka ba. Da manzon Allah ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, ku aikata dukkanin komai, isna'u ya ce yanzu ku tattara kenan. Kai ya halatta ka taɓa matata, ita ma wannan ya halatta mijin wancan ya taɓa ta, saboda cewa aka yi isna'u kulla shay'in. Wannan hankali ba zai ɗauka ba. Shi yasa muna da tambaya: wannan ka'idar waye ya faɗe ta? Wannan ka'idar a wani littafi take? Idan an yi haka, wato za a tattara ne a yi. Haba dan Allah, haba. Shi yasa gaskiya ne dole ka so fejin Sarki Zaki, dole ka so, saboda kayi karatu bi fa babu tambaya a jere, wai duk shimfiɗa ne. Kuma yana karatun in ya cafko can, yana karatu akan fuska fa, fuskar Tijjaniya sunan karatun, amma shine zancen yan Boko Haramun, shine zancen Abdul Jabbaru, shine zancen yan Wahabiya, shine zancen Saudiya su, shine zancen ka a shine zancen mazhabobi, Imamu Malik, Imamu Sha, duk a cikin topic din. Amma da wanne da kun ce ya sauka daga kan topic, ai da wani ne, amma da yake ku ne shafufu da mai. Sa'annan ka gama surutun ka, ka gama har karatu biyu, saboda ku tsarin da kuka zo da shi shi ake yi, shi yasa kuke jin daɗin ku ce a tafi nan. Karatu biyu, surutu biyu, Sannan kuma in a gefe in ka zo wai a yi haƙuri sai a karatu na gaba, sannan shine za a buɗe filin tambaya. Sannan kuma in ka faɗi abu a halka ta farko ko ta biyu, in wani ya zo ya yi ma tambaya sanda aka buɗe, sai ka ce ya sauka daga kan topic. Waye shaidarsa? Ai har jama'a cewa za su ya sauka, saboda ba lallai ne sun ji kai ka faɗi a cikin halka ta ɗaya ko biyu ba. Ba lallai ba ne sai ka ce ya sauka da kan topic in ka tambaya mai ƙwari. Dole mana ka ringa aje can, dole mana ka faɗi. Wallahi ba wanda zai yadda ka zo haka karatu bi kana surutu, sai ka faɗi abin da ka ga dama, sa'annan ka ce lokaci yayi ba za a yi tambaya ba. Babu wanda zai yadda da wannan tsarin. Shi yasa dole ba ka son gaskiya ne, wallahi ba ka son gaskiya. Allah ya shirye ka, Allah ya ganar da kai, Allah ya shirye ka, Allah ya ganar da kai. Amma wallahi ba ka son gaskiya. Kuma wannan ba tsarin wanda yake da dalili ba ne. Dukkanin wanda zai wannan tsarin sai dai wanda baya son gaskiya, sannan ba shi da abun faɗi, ba shi da dalili na ilimi. Amma dukkanin wanda yake da dalili na ilimi zai tsaya yayi bayani ne, a buɗe waya, duk tambayar da za a yi tambaya. Nan ne idan ka duba a nan, aini yanzu, aini ba ni ne yanzu na je wani feji ai na ce a yi kaza ba, ai ba ni ba ne. A nan feji na ne, ganin dama na ne na sa namba, idan an gama a yi tambaya. Ganin dama ne na kisawa. Shi yasa kai ai baka sawa a naka feji. Yanda kake a fejin ka can ma haka kake so. Dole ka ringa aje can, aje can man. Dole ka ce aje can, aje can, dole ka faɗi haka, saboda can ne kake abin da ka ga dama. Wani mai feji ne zai yadda da wannan? Kawai ka zo ka cika ƙoshi, ka zo kai surutu, sannan ka ce ai lokaci ya ƙure, saboda haka ai a ajiye tambayoyi. Sai amma tambayar da ka faɗi a halka na farko ka ce an sauka da kan topic. Ku ji tsoron Allah. Amma kaga yanzu nan ni ai ba wanne ne ya sa ni ba, amma da na faɗi sai na buɗe layin tambaya. Saboda haka wannan ƙa'idar taka wai cewa an ce wazkur rabbaka fi nafsika, da haka yanzu ɗaiɗai za ku yi, shine daga cikin Qur'ani kuka fahimto. Haka kuma da kake cewa can Allah ya ce uzkuru ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathira, da haka shine kuke tattaruwa kuna yi. Hatta shiga musulunci ma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafatan, nan ma an ƙara ma da kafa saboda taukidi, an ƙara ma da kafa duk gaba ɗayan ku. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu, nan ma yanzu kenan idan za ku musulunta, kar ku musulunta ɗaya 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 da ɗaya, wannan ya musulunta, a'a, duk gaba ɗayan ku a lokaci ɗaya, kamar yadda suka tattaru suna zikiri, to kuma haka za ku tattaru ku musulunta. Duk wanda ya musulunta shi shi kaɗai, to da wannan ayar da wannan ƙa'idar ta koza a musuluncinsa bai ba, saboda ya saba umarnin Allah. Allah ce yi a musulunta a tare a lokaci ɗaya, kamar yadda ka ce cewa yi uzukuru a wannan lokaci. Sannan kuma abin da zai bani mamaki, wannan ka'idar su kansu sun saba mata. In dai cewa uzukuru da jam'i aka faɗi ko, to ai kuna Allah Allah ko, tsaya in sa kuma aji yanda kuke yi. Shi kuma ayar da kuke janyowa sai mu ga shi ma da sigar jam'in ayar ta zo ko ba da sigar jam'in ta zo ba, gashi za ku ji yanda suke. To wannan ayar yanda kuke idan za ku yi kuke karantowa, qulillah thumma dharun fi khawdihim yal'abun, sai ku ringa Allah Allah. Ai a cikin ta to ba da ka'idar da ka faɗi ta zo ba, haka kuma kuke janyowa qulillah thumma zarun fi khawdihim yal'abuna, sai ku ringa Allah Allah. Yanzu gashi a tare kuke Allah Allah, a tare kuke yi a jere, amma a ce aka yi qulillah, ba a ce ƙulu Allahu ba, ba a ce haka ba, ce aka yi ƙulillah ƙulillah, saboda an samu iltiqa'u sakinin, shi yasa aka aro ƙasar aka ce ƙulillah, amma ƙul ne, ƙul Allah.
To ba a ce ƙulu Allah ba, amma ga shi yanzu kun tattara, wato kun saba ka'idar, ka ƙirƙiro ka'ida, kun ƙirƙiro ka'ida, kuma kun saba mata. Amma a yanzu gashi mun gan ku a tare kuke Allah, kuma a cikin zikirin juma'ar da ka faɗi da cewa aka yi uzukuru, hankali nan ba zai ɗauka ba. Dan girman zatin Allah, in kun yi karatu ku fito ku yi magana, in ba ku yi karatu ba ku daina halakar da al'umma. Idan kuma za ku yi abun ku, ku je ku yi ta yi. Amma mu matsalan mu da mu da ku shine, idan kuka yi za ku ce sunna ne, ku ce alkur'ani ne, ku ce addini ne, ku ce haka aka yi, dole muna da haƙƙi mu kare mu sa baki. Amma wallahi da kun ce a mu wannan fa da kuke yi ba addini ba ne, ba shi daga cikin musulunci, ba Allah ne ya koyar ba, ba mu da wannan da ku, Allah ba mu da wannan da ku, babu ruwanmu. Amma mutuƙa kuka zo da wani abu ba sananne ba a shari'a, to sai mun yi inkarin sa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Sai mun yi bayani yanzu shine. To da Allah wannan a gurguje, kamar yadda kuka ji wato abin da na wannan, saboda wannan ɗin lokaci, abubuwan da zan tambaya a nan shine wanda za a bani amsa. Tambaya ta farko, ya ce Sheikh Ahmad Tijani ya fahimto daga wannan ayar cewa Allah ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-ja'ri min al-qawli bil ghudwi wal asal. Farko ya ce ayar bata faɗi nau'in zikirin ba, sai Sheikh Ahmad Tijani sai ya fahimto to ayi salatin annabi, ayi hailala, ayi istighfari. Tambaya shine a wani littafi aka rubuta wannan? Wai Allah ce bil guduwi wal asal, da safiya da maraice da yamma. Shi ma Shehu Ahmad Tijani sai ce to mu ringa yi bayan asuba da la'asar. Tambaya shine ta farko, a wani littafi aka faɗa haka? Sa'annan muƙaddara tasliman jadaliyan cewa an samu an zo da littafi, to yaya za mu yi muƙaranarsa da abin da na karanto cewa manzon Allah ne ya bashi ya ƙazatan lama naman, shi ya masa umarni da ya talƙinin, shi ya rattaba masa wannan zikirin, shi ya masa umarni da ya laƙana wa al'umma daga gurinsa ya karɓa face to face ba tare da wasita ba, a farke ƙiri da muzuto. Ya zami da wannan? Tambaya na uku, ƙa'idar da ya bayar wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan, da kuma ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha, ya ce Shehu Ahmad Tijani nan ma ya fahimto cewa akai wadhkur rabbaka, shi yasa wadhkur da mufrad ake, mutum ɗaya da shi ake magana, shi yasa suke lazimi ɗaya ɗaya ɗaya. Yace in kaga sun taru a masallaci za ga wancan yana nasa ɗaya ɗaya, da kuma suke tattaruwa su zikirin juma'a da kuma wazifa da suke tattaruwa, sai ce Allah ne ce uzkuru ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha. Waye sanya wannan ka'ida? Shine tambaya. Waye ambace ta daga cikin malamai magabata? In nace magabata ba yana nufin wai sahabbai da wannan ba, ba istilahi wanda yake muka san shi ba. A'a, daga cikin magabata wanda suka gabace mu a ilimi, wane ne, a wani littafi ne aka faɗi wannan ka'idar da kace Sheikh Ahmad Tijani ya yi amfani da ita? Sa'annan muƙaddara amma kawo wannan ka'idar, muƙaddara akwai ta, an kata malami ya faɗi wannan tasliman jadaliyan, muƙaddara an kawo, to me yasa kuka saba wannan ka'ida a faɗin Allah Allah da kuke? Ai ce aka yi qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abuna, me yasa ku kuma kuka saba wannan ka'idar? Wannan tambaya ta huɗu kenan. Tambaya ta biyar, qulillah din, shin manzon Allah yayi aiki da wannan ayar ko bai aiki da ita ba? In kace bai aiki da ita ba, ka zama kafiri. In kace yayi aiki da ita, sai ka kawo min daga cikin zikirin manzon Allah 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 Allah. Na san akwai hadisi biyu da za ku dogara da shi, ina sai ka kawo za ka gani. Sai ka kawo min cikin hadisi daga cikin zikiran manzon Allah na safe ko na yamma cewa gashi ya zauna yana Allah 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 har kuke, ina jin 100 kuke ko 50 kuke ko nawa. To ka kamun a cikin littafin hadisi ina ne manzon sallama aka ce daga cikin zikirinsa yana Allah Allah kafa kaza, ina ne aka wannan? Tambaya kuma, shin sahabbai sun yi aiki da wannan ayar qulillah? Idan sun yi aiki da ita, a cikin wani hadisi, a cikin wani asar suka yi aiki da ita? Dole a ba mu amsa. Sa'annan kuma shin manzon sallama ya fahimci haka qulillah shine a zauna a ringa Allah Allah?
Sahabbai sun fahimci haka, ko Shehu Ahmad Tijani shi kaɗai ya fahimci haka? Sa'annan kuma tambaya shine ta ƙarshe, shin manzo Allah shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da zikiransa na safe da na yamma? In ka ce ba shi da shi, to kana nufin duk da Allah yake cewa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, manzo Allah bai yi aiki da ayar ba kenan. Sai Sheikh Ahmad Tijani shine zai yi aiki da ayar, duk sahabbai ba su ba. Amsan nan a bani ita. Shin manzo sallama yana da zikirin da yake ko ba shi da shi? In ka ce yana da shi, alhamdulillah, to irin naka ne. Idan ka ce irin naka ne, to sai mu shiga hadisai da kai, sai ka fito min, dan ni ban gani ba. Kaga idan ka ce irin naka ne, to tun kafin a haifi Sheikh Ahmad Tijani hadisan manzon Allah suke. Da haka yanzu gurin da yake ba wannan nan ake gaddama kokawa, gurin da ba ƙasa. Amma inda ƙasa ba a wannan, sai ka binkito a cikin hadisai. In ka ce yana da shi, to sai mu ce ma irin wannan naka ne, sai ka ɗauko mana ɗaya bayan ɗaya a cikin hadisai, sai ka yi mana bayani. Ina ganin a nan za mu tsaya, zan buɗe a yi kira. Kun ji tambayoyin da na yi, wannan su ne suka ƙunshi karatun da na yi, abin da na warware kenan. Sai kuma halka ta biyu ku tara insha Allah. Haka zai ringa yi, muna bi muna warwarewa insha Allah. Mu ba ma faɗin irin abin da yake faɗi cewa Isha FM ta 'yan izala ce. Mu kowa ka je dukkanin wani feji da kaga za ka iya zuwa, kuma ka saurari kowaye da kake ganin za ka iya sauraro, amma ka daure kai karatu, ka samu aƙida safiya, ka fahimci addininka. Kada wani ya ma cuwa-cuwa a wajen addini. A'a, ka zama mai hankali, ka taci. Muka faɗi, to in ba kwa jin namu ku ji nasu, taya ma za ku fahimci daidan? Mu ba ma yin wasulci don mun ɗauke ku masu hankali. Yawa, kuma kuna da karatu, ba jahilai ba ne ku. Don haka babu wani mu tare ka mu ce kakka je feji kaza. Duk fejin da kake ganin kana da right ka je, je ka, amma ka ji tsoron Allah, kai karatu, ka je dan nufatar gaskiya. Ko kai waye, dan izala ne ya faɗi gaskiya, dan ɗariƙa ne, dan shi'a ne, kafiri ne ya faɗi, wallahi in baka karɓa ba sai Allah ya tambaye ka. Dan manzon sallama ya ce al-hikmatu dallatul mu'min. Shi yasa ba ruwanmu da cewa ka kuje kaza, kuna da hankali. Da haka babu ruwanmu. Ya ce idan aka je shafi na Isha FM, ya faɗi ai cewa za su sa ai wakilan wai mutum biyu. Kana cika baki, duniya waƙi yana ƙaryata ka. Haka kace a cikin littafin Alhadiyatul Hadiya da ake karantarwa, kace idan an isa a ci gaba, ka ringa yin kuri cewa za ka yi, za ka yi, za ka yi, idan an isa a yi, idan an isa a zo a yi, a ci gaba da karatun mana. Amma ba abin da ka tsinana. Haka ka zo cikin Tambihu Ulul Albab da ka ji an sanar, hankalin ke tashi, ka zo a mota, ai kaza kaza, ai kai malamin za ka yi wa maraddi. Halka nawa kai? Halka Malam Musa a yanzu yana halka ta wajen 40 a cikin Tambihu Ulul Albab. Har yanzu halka ta 8 kake ko ta 9 har yanzu. Sannan kuma hakan sai kai duduka, sai kai cuwa-cuwa, kai gaba. Na kama ka ya ba irga nema tambayoyi baka ba da amsa ba. Ba wata tambaya da kai ban ba da amsar ta ba, babu ita, ban san ta ba kuma ban ji ta ba. In na ji ta kuma sai na ba da amsa. Har da cewa za su tura wai wakilai. To a yanzu ai da kake cewa duk abin da aka faɗi aka yi muku sharri, an yi halƙoƙi zafafa guda biyu. Halƙoƙin shine an yi na farko, an ka abubuwa guda 6 cewa Sheikh Ahmad Tijani wa'annan abubuwan manzan Allah aka bawa, cewa ane masa wahayi, cewa yana kaza, yana duk an kawo. Ai sharri akai. Wa kuka sa wakilin, kuma waye raddin wannan abu? Babu, sai cika baki. Sa'annan kuma an yi na tona wa Shatima Almiskin asiri na ƙage da yake canja abubuwa a cikin littattafai, an yi a wannan shafin da kake cewa kun sa wakili. Waye yayi raddin wannan abin a nan duniya ta Facebook? Waye yayi? Yaushe yayi? A wani peji akai? Shin har yanzu wanda kuka sa a wakilin bai je ya hango ba ne? Amma ni yanzu gashi a wani feji kai na zo nan ina warwarewa, saboda ba na tsoron warwarewa. Da haka ku daina cika baki, kuna yaudarar jama'a, kuna ha'inta al'umma, kuna karkatar da hankalin marasa tunani. Ku ringa cewa za ku yi abu. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'aluna, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'aluna. Kuna za ku yi, za ku yi, ba abin da kuke sai dai ku cika baki, ai za mu zo mu kaza.
Na kama ka da abubuwa da yawa haka kuke. Idan suka zo, idan suna so su cusa mabiyansu wani abu, sai su ce ai akwai abu kaza amma za mu zo mu bayani. Har yanzu na kama ka a Sufi Media, ka ce irin wannan abiyat ɗin nan wanda ake cewa Sheikh Ahmad Tijjani ko Sheikh Ibrahim Inyas ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuld bila buhtani id annani khalifatu Tijjani, kace wannan za ku zo ku yi bayani akai. Ya fi watanni har yanzu baka koma ba. Har yanzu a faidin Sarki Zaki da ka zo sanda nema raddi na Salatul Fati, ai ka faɗi. Na yi tambaya ka ce a'a ai ba ta cikin topic, don haka za ka zo ka yi bayani akan wannan abu. Har yau baka zo ka yi bayani ba, kuma sai ka ƙirƙiro wani topic kuma wai fuskar Tijjaniya. Amma na wancan da kace ai ba akan Shehu Ahmadu Tijjani ake bayani ba, za ka zo a halka ta gaba. Yanzu na fita daga topic, har yanzu baka je ka ci gaba ba fa. Haba dan Allah, wannan yana nuna cewa kai kanka ka san ba akan gaskiya kuke ba, kawai dai ba za ka bari ba ne. Da haka ka daina cika baki. Ni yanzu gashi fe ba ni ban ce ba fa in ka je kai a wani feji zan zo in ka in yi raddi fa, ban fa faɗi ba. Aiki ne kuma albayanu bil fi'li aqwa min alqawli. Ban faɗi ba, kai yanzu gashi ka faɗi, an yi halƙoƙi biyu zafafa, sannan a yau ma za a ƙara wata. Ka ce za ku tura ai wakilai ku ba ɗaliban ilimi, ina raddin yake? Wa kuka sa yayi? Sati biyu ina jin ko ɗaya da yi, yanzu an yi sati ɗaya da yi ina ganin an yi, amma har yanzu ba ku ji raddin ba, kuna cika baki za ku yi. Da aka wannan shine a gurguje kun dai ji wannan ɗan talhisin abin da na yi na wannan halka da na zauna. Wayannan tambayoyi ne wanda insha Allahu duk wanda ya bugo zai ba mu amsa, wanda kuma ya bugo ya zagi Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gane, Allah madaukakin sarki ka fahimtar da shi gaskiya gaskiya ce in mai nufatar ta ne, idan kuma baya nufatar gaskiyar to Allah madaukakin sarki ka nuna wa al'umma cewa baya son gaskiya, Allah ka fahimtar da su haka. Wannan shine fatan mu, a gudu tare a tsira tare, wannan shine. Amma dole ne mu yi bayani. Gashi yanzu duk wanda ya kirawo yanzu zai shiga. Ina ganin yanzu mu fara ɗaukan na direct, duk wanda bai kira a direct ba zan ɗauka ba, sai mun ɗau wani adadi na direct, sa'an nan kuma sai mu shiga ɗaukar waɗanda suke na WhatsApp kenan. Amma yanzu na direct, iya kaɗai direct yanzu duk wanda ya kirawo yanzu zai shiga. Ga numban nan zan sa, ga numban nan zan sa. Don haka wannan ita ce numbar da ake kira, ga ta a nan. Da Allah duk wanda ya san yana da numba ta wacce ba wannan ba, da Allah kai ya kira ko da ta WhatsApp ne. Ga numban nan a wajen comment, insha Allahu ita zai kira. Idan ya kira insha Allahu za a ɗaga kuma ya ba mu amsoshin tambaya, ko ya mana bayani dangane da abubuwan da muka faɗi, ko ya ce ba daidai ba ne. Wannan dai yana da right, amma dai ka sani cewa ba ka zuwa mana da tahakkum, shine alƙawlu bila dalilin. Kawai ka zo ka cika ƙoshi ka ce ba haka ba ne, sai ka dalili. Mutuƙar kai da awa sai ka kawo hujja. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lakin albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Dole saboda almusbit yalzamuhu dalil. Wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina.
0 7 0 1 7.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa na ɗauke ka amma kuma na assalamu alaikum. To dan uwa da ya kira na ɗauke shi amma kuma bai wannan ba. Za mu gani yauwa. Na'am, muna ji muna sauraro kuma wanda zai kira shi. Kuma ina ba da shawara yawa mu muna da tsari. Kada ka sauka daga kan topic kowaye kai, ko da a ce ɗan aƙidan mu ne kai, kar ka sauka daga kan topic, ka bi bisa tsari. In dai kana da magana cikin abin da muka faɗi, ko da a ce kai ɗan izala ne, to ka ce abin da aka faɗi kaza in ka ga ba daidai ba ne kana da right. Yawa, saboda babu cewa duk abin da muka faɗi cewa dole a yadda da shi ko dole shi ne daidai. In ka ce daidai ne to tabbas Muna maraba da kai tunda ka ji dalilan namu. In ka ce ba daidai ba ne, sai ka kawo hujja na rushe namu. Yau ba ka zo ka wannan ba. In kuma shawara kake da ita, to da Allah nan ba filin shawara ba ne. Yauwa, yana da kyau mu bi tsari. In shawara kake da shi, to nan filin raddi ne. Yauwa, fili ne na tona asiri ga wanda ya yi ha'inci. Don haka yanzu ba wannan muke da buƙata ba, ba shawara muke da buƙata.
0 7 0 2 0
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka dai.
Yawwa, barka.
Na'am, an lafiya.
Alhamdulillah.
Na'am, da wa muke magana?
Kana magana da
Na'am, da wa muke magana?
Kana mai
Hello?
Yes, ina jin.
Na'am, muna jin ka.
Wace kan magana da Ahmad.
To, Malam Ahmad, muna jin ka. Akwai tambaya ne ko bayani?
A bayanai muke da shi akan karatuttukan ka gabaki ɗaya.
Na'am?
Bayanai ne ma muke da su a karatuttukan ka gabaki ɗaya.
To, ba kan karatuttuka na ba ya kamata kai bayani, kan wanda yanzu nake ya kamata kai bayani, kuma ka ji abubuwan da na tattauna a kai. Abu na farko, dan na ƙara maimaita ma saboda kada ka sauka daga kan abin. Shi wanda muke magana a kansa, ka ji inda ya ce Sheikh Ahmad Tijjani shi ya fahimto haka cewa bil guduwi wal asal, sai ya ce a ringa yin zikiri da safe da yamma.
Na.
Ya ce shi ya fahimto haka. Kuma mun ga a cikin littattafai na ɗariƙa cewa aka yi manzon Allah ne ya bashi ya jera masa waɗannan zikiran. To yanzu gaba ta farko kenan saboda kada ka manta. Yanzu sai kai mana bayani akan waɗannan zantuka guda biyu da suka ci karo. Na'am, ina jin ka. To ɗan uwa, ban sani ba, ba zan ce ya sauka ba. Yau ba zan ce ya sauka ba, amma shi ya sauka da kansa. Yau shi ya sauka. Yasa har yanzu muna jira duk wanda ya kira kuma za mu ɗauka. Ɗan uwa, wai akan karatuttuka na gaba ɗaya? A'a, akan wannan karatun da muke magana da shi a kansa, kuma a kansa ma gaba cikin karatun. Yawwa, abin da muka tattauna a kai. Amma wai akan karatuttuka na gaba ɗaya kake da magana? To wannan kuma uwa baka da magana kenan. Assalamu alaikum.
An kai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Bakar mazan Libya.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka ɗan uwa, da wa muke magana?
Ah, malam, barka da haka.
Na'am, barka dai.
Barka da sunana Abubakar.
To Malam Bakar, barka da zuwa. Na'am, muna jin ka.
Eh, sunana Abubakar. Malam, ina da tambaya ne.
To, daga cikin topic ba matsala insha Allah, daga cikin abubuwan da aka tattauna, amma in ta fita daga ciki ba za a amsa ba. Na'am. Na'am, ina jin ka.
Tambaya ta ita ce malam, shin malam dama kowa ana cewa radiyallahu anhu? Na ji wani malam yana cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
To ita ma wannan ɗan uwa ba ta daga cikin topic ita ma. Ka bari insha Allah za mu zo mu yi bayani akan wannan, amma wannan ba shi daga cikin topic.
0 8 1 5 9.
Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wani ɗan uwa ya kira amma har yanzu babu network a wajensa, bai yi ba kenan. Har yanzu dai muna jira kamar yadda muke faɗi cewa wato kada ta fita daga topic, yawa kada ta fita daga topic. In ka bibiya akwai wanda suna kallon mu 'yan ɗariƙu ne.
Wani baya shirin tambaya sai ya ji ka bugo ka faɗi wani abu. To yanzu akan abin da muka zauna da shi ba shi da abin da zai ci. Sai ya makale zancen ka sai ta bayani a gefe. To kaga mun yi asarar zaman mu, amma duk wanda ya bugo ba za ta fita daga cikin topic ba. Yawa abubuwan da muka nemi amsar su, su za a ba mu amsa. In kuma babu, muka kai wani lokaci sai mu tashi. Mu dai mun sauke abin da yake kan wuyanmu, shine bayyana gaskiya a matsayinta na gaskiya. Amma karɓa kuma ba dole ba ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wata matsala ne yan uwa suke da shi, inda za ka yi kira kuma ka ringa ji a wajen ba lalle ba ne ya shiga gaskiya. Yawa kada ka ringa ji a wajen kuma ka ce za ka yi kira. Shi yasa dole a samu matsala. Shi yasa dole a samu matsala. Inda ka san za ka kirawo to ka rage volume ɗin wancan ko kuma gaba ɗaya ka kashe na wanda kake ji live kenan. Irin wannan za ga musamman wa'yansu waya biyu ne da su. Haka to in kana haka ba zai zamanto ka ringa wannan ba. Kuma wani za ka ga yana ji na, amma da yake maganar network ne, service ne, wani zubin sai na yi magana kafin ta kai ma can sai ta yi yawo a iska. Shi yasa wani sai ya zaton uwa ba shi ba ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramaka Allah, ina muku fata alkhairi.
Na'am malam, mu ma mune ma fata alkhairi, barka da zuwa.
Masha Allah, sanin ku da fama kuma.
Na'am.
Kana magana da Inusa birnin Tripoli insha Allah, maza dan Nijar ne.
Okay, malam Yunusa, barka da zuwa.
Almajiri, barakallahu fik shaykhana, na gode sosai.
Amin amin.
Ni tambayar da gare ni shine wannan ayar da ake magana a suratul Araf.
Na'am.
Wa zkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal. Shin an saukar da ita ne akan Shehu Tijjani ko a'a ya yi mazan farko fahimtar ta ne wannan ayar?
Wallahi wannan tambayar
da za a ce shi ya hango. Idan ana magana a mahanga, shi baya da daga cikin waɗanda ya kamata ma a ce sun hango abin da mazajen farko ba su gani ba.
Allah ya sa mu dace.
Domin malami ne kamar kowane irin malumma na zamani wanda suke karantar da addinin musulunci, sai dai wanda kan yi a cikin al'amarin shi. Da haka muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya sa wannan karatun da aka saka da kuma tambayar su fito su yi bayani, saboda shi ilimi shine ke haskaka ilimi.
Gaskiya ne.
Ko kuma ilimi shi ke haskaka jahilcin wanda ya jahilci al'amari. Idan kuma ba wani mutum kake wa ibada ba, Allah kake wa, to kai ƙoƙarin biyar abin ka gani wanda shi ne ya kanka.
Gaskiya ne.
Da haka malami ina muku fatan alkhairi. Wannan shine kawai tambaya ta insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To dan uwa da ya kira ya tambaya, ni ma wannan tambayar na yi bayani. Na yi bayanin ta, har yanzu amsar ta dai muke jira. Idan kuma ba amsa to gaskiya za mu bar muku kayan ku. Tabbas in ba amsa za mu bari. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana da Ridwan Hassan daga nan Kano.
Malam Ridwan Hassan daga nan Kano, mune ma fata alkhairi.
Malam Alkanawi, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah, Malam Alkanawi, muna jin daɗin wannan program ɗin. Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, Allah ya saka mana baki ɗaya da ku da kuke sauraro.
Madalla, Allah ya ƙara ƙarfafan gwiwoyinku.
Amin amin, nagode nagode insha Allah.
Madalla, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin insha Allah. Har yanzu yan uwa, kamar yadda nake gaya muku, wato wa'yansu wato shubuhohin da yake karatun suna da yawa wanda suke in ka duba profile nawa za ka gani akwai YouTube, wato wani zubin akan YouTube nake sawa insha Allah.
Assalamu alaikum.
Ya za ka gani. Wa alaikum salam.
Yauwa malam, Allah saka da alkhairi akan wannan bayani da kai. Kana magana da Muhammad.
Na Malam Muhammad daga ina?
Daga Kano.
To Malam Muhammad, barka da zuwa.
Yauwa, Allah ya saka da alkhairi akan wannan bayani da kai.
Amin amin.
Ƙarin bayani shine Abinda aka faɗa tun a farko, shi wannan malami da ya kawo ayoyin zikiri Yake jingina fahimtarsu da yadda shi Sheikh Ahmad Tijjani ya fassara su, ko yace ya fahimto haka a cikin wannan ayoyi na zikiri, sai nake ganin cewar ai abinda kama ƙyale baka faɗa ba, dan na san ka san shi.
Na'am. Na'am.
Shi addinin musulunci an yi shekara 300 da wani abu ana yin sa, ba wani malami da ya fahimto wannan magana sai shi a wannan lokaci. Idan ba mu manta ba, shi Ahmadu Tijjani yadda suke faɗa, an haife shi ne a 1900, wasu kuma sun ce 1906.
Na'am.
To in ka fahimta za ga da haihuwarsa da yau muna shekara 1,100, afwan, shekara 121. Aka yi ta addinin musulunci tsawon shekara 300 da wani abu. Babu wannan fahimta da aka samu sai a lokacin da ya zo. To ni ina ganin sai ga kamar to duka ba wanda ya fahimci addinin musulunci yi wannan ayar, wannan fahimtar da ya yi, sai su yanzu da suke jingina ma maganar da cewar ciwo a mada Tijjani ya ce, duk da dai kamar yadda kai bayani babu inda yake a rubuce, dan rubutattun maganganu sun saba da abin da ma shi malamin da ya bayani din ya yi magana a kai. So to ina ganin abin da zan ce a taƙaice, wannan faɗakarwa da kuma warware shubuhohin da ke kawowa, sai a ci gaba da jajircewa, Allah kuma ya bada ikon faɗa mutane gaskiya su fahimce ta.
Amin. Amin, amin, amin.
Wannan shine a taƙaice ba tare da na tsawaita ba.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. To har yanzu dai ƴan uwa muna nan. Shi yasa ai aka ce bisa fahimtar magabata suke ji uwa wuka aka daba musu. Wallahi sun matallahi. Kaga dai tabbas sahabban manzo Allah sun fahimci ayan nan.
8, 1, 1.
Shi yasa Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Da Musa Musa kake magana.
To Malam Musa Musa, barka da zuwa.
Barka mun lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari, ya haƙuri.
Alhamdulillah.
To madalla malam. Malam, na dan saurari topininka na yanzu.
Na'am.
Amma da Allah ina so in sa kan me ake magana sosai. An ce akan kana magana akan maganan shi ya fahimto Shehu Tijjani, shi ya fahimto wannan zikiran da ya karbo, ba annabi ba.
To.
Haka ne ko?
A tsaya dai in ma bayani. Yawa, tsaya in ma bayani.
Na'am.
Mun sa wani abu, murya ko in ce bidiyo na wani malami, malamin ɗariƙa. Yana ba da hujjoji.
Eh, Manir Gota ko?
Yawa, akan wato zikiran ɗariƙa.
Eh.
Sai yake faɗi cewa da Allah ya ce wa zkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal, ya ce Allah bai faɗi nau'in zikirin da za a yi ba.
Na'am.
Sai Sheikh Ahmad Tijani ya fahimto to mu ringa hailala da istighfari da salatin Annabi, sune ɗariƙa kenan. Sannan ya ce Allah ya ce bil guduwi wal asal, wato da safiya da maraice. Yace sai Sheikh Ahmad Tijani ya fahimto bayan asuba mu zauna mu ringa ambatan Allah da bayan la'asar. Shine sai na ce wannan magana da ya faɗi na cewa Sheikh Ahmad Tijani ya fahimto a wani littafi aka faɗa haka. Sannan kuma sai na karanto cikin littattafan ɗariƙa da ake cewa manzon Allah ne ya bashi, shi ya jera masa ma wuridin. Na karanto irin su al-Ifadatul Ahmadiyya, Irin su Ad-Durratul Khalida, irin su Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. To na karanto littattafai dai da suke nuna cewa Sheikh Ahmad Tijjani manzon Allah ne ya bashi wurdan, ya ce kuma yi wa al'umma talqini.
Na'am.
To shine sai nake ganin to a zo a warware mana da waccan magana da ya ce Shehu ya fahimto, da wacce kuma aka ce Annabi sallama shi ya bashi, to wanne ne daidai? Sannan in mutum ya tabbatar da wanne ne daidai sai kuma ya kare ta. Shine abu wannan gaba na farko kenan, akwai gaɓoɓi da yawa dan mu ba abin a hankali.
Na'am.
Na'am, shine yanzu muna jin ka.
Na'am. Haka ne yayi. Na ce to malam, shi Malam Manir Goza a lokacin da zai yi wannan topic din, akan me suka rubuta title din zai yi topic a kai? Malam, ka yi haƙuri.
Ba matsala.
Dan saboda Ka yi haƙuri da tambayan da nema.
Fuskar Tijjani. Ba matsala insha Allah.
Saboda ni gaskiya ban saurari wannan topic din ba.
To.
Na ci wancan nan wanda kake magana a kai. Gaskiya ban saurare shi ba. Sannan ina bin shafin ka, ina bin shafin mai gida.
Na'am.
Mai gida Yusuf Asadus Sunnah, ina bin shafin shi, maganan gaskiya.
Na'am, abin da aka sa a wancan topic din shine fuskar Tijjaniya, shine topic din.
Da shi wannan. Fuskar Tijjaniya.
Na'am.
Na'am. To, ni abin da nake tunani, abin da ya sa abin yanke hukunci ba ni akan cewa Manir Goza ya ce Shehu Tijjani fahimtarsa ce, abin da ya sa ni ban yanke hukunci ba akan cewa Shehu Tijjani fahimtarsa ce, saboda suna da fuskoki da yawa. Za su ce wani, za su tambaye shi cewa Shehu Tijjani shi ya gano, ko kuma a ce Shehu Tijjani abin da yake fafaɗa ne, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, shi kuma sai ya tsaya akan cewa abin nan daga Allah ne, ai ba Shehu Tijjani shi ya kirkiro ba. Amma ba nufinsa ba ne ya ce manzon Allah ne bai san da magana ba sai shi ya gano, ko Allah bai san da magana ba sai shi ya gano. Ni a tunani na kenan fa, shi yasa ban yanke hukunci a kai ba yanzu.
To shikenan.
Ni ba nawa ba.
A ba matsala, kakka damu, wannan fahimtar ka ne. Akwai wanda kuma zai fahimci saɓanin haka.
Shi yasa ni ban yanke hukunci a kai ba.
Amma duk da haka
Sannan a shi wanda yake ɗarika Tijjaniya, ana gafarta malam.
Assalamu alaikum.
Sun ce sai wanda, wa alaikum assalam.
Kafin ka ci gaba, to ai bai kamata ma ka fahimto hakan ba, ka bari sai ka ji nasa, sannan kuma ka ji.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, to yana da kyau, gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Na'am, sai tambaya ta ta gaba.
Na'am.
Akan yanzu ne kasa, amma ka ce ba cikin topic take ba, amma yanzu kai magana, shi yasa zan tambaye ka kai.
Akan menene?
Akan mar'ani fil manami ɗin nan da ka karanta na yanzu.
Eh, shi ma na kawo shi ne, dalili na kawo.
To tambayar nan tana cikin topic ko ba ta cikin topic?
A'a. Ai ban san abin da zaka tambaya ba akai. Ni me nace a wajen, sannan sai kai tambayar ka, ba matsala. Me nace?
Yanzu tana cikin topic in tambaye ka, in kuma ba ta cikin topic in hakura.
Ai ma'ana ban ji abin da zaka tambaya ba. Ai mar'ani fil manami, wannan hadisin ma ni na janyo shi kuwa? Ni ban janyo wannan hadisin ba. Sai dai me nace? In ka maimaita abin da na faɗi, sannan a shi za ka yi tambaya, sai in baka ƙofa. Wannan ƙofa a buɗe take, ina jin ka.
Na'am.
Me nace?
To tambayar da nake so in yi a kai.
A'a, ba wai tambayar fa, kafin ka fara tambayar ka maimaita abin da nace.
To da na farko ka san ni wane ne sannan in gaya ma, saboda kar an tambaye ka ka ce ni dan izala ne ko ni dan ɗarika ne ko ni wata akida ce daban.
Babu Babu ruwana da sanin ko kai babu ruwana da sanin ko kai waye.
Saboda ni bana daga cikin kowanne ne.
Ruwana ma, ba ruwana.
Ka san bana daga cikin kowanne ne, saboda in ka shiga wasu akidan daban kana kyamar wannan ba za ka saurare su ba, in ka shiga wannan kana kyamar wannan ba za ka saurare su ba. Amma na ji daɗin wata magana da kai na yanzu, ka ce ku ba ku hana kowa ban je saurari duk karatun da zai je saurara, ai yana da hankali.
To amma dan assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan wada baka gaya mun ko kai waye ba. Da baka gaya mun ko kai wane ne ba, saboda kawai abin da kake faɗi nake dubawa ba kai ba din. Da ka kai maganar ka direct, babu matsala, kan ma ka gaya mun ko kai waye.
Haka ne.
Ina jin ka, me nace?
Sannan kuma za ka yi mun tambaya a kai. Me abin da na faɗi ɗin?
Haka ne. To kai ne kake nufin da mara'ani filman ami ɗin nan a nan gurin Shehu Tijjani ne yake nufi da wannan?
Sheikh, abin fa da na ce ma me na ce, ka fara faɗin, ka maimaita abin da na faɗi. Yawa, ka maimaita abin da na faɗi sai ka yi mun tambaya kuma. Amma man ra'ani fil manami fasirani fil yaqazata hadisi ne tunda na zauna a nan kuma ban janyo shi ba. Ko kai ka ji na janyo shi?
Da ka yi haƙuri haka nan ina tunanin kamar ka jawo shi.
Ba wai da na yi haƙuri ba wallahi.
Sosai ka ja wannan ayan.
A'a, ban jawo shi ba.
Amma in ka ce ba ta cikin topic na yadda, amma ka jawo shi in ka bi baya muka saurari topic ɗinka daga baya za mu iya sauraron, za mu iya jin wannan ayar da ka karanta ko hadisi.
Ka ji na faɗi hadisi. To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abin da yake faruwa ba wai hadisi ba ne wanda na karanta. Na karanta cewa shi Sheikh Ahmad Tijani manzon Allah ne ya bashi ya qazatan lama naman. Abin da nace kenan shine kai ka ɗauka hadisi na janyo ba hadisi na janyo ba. Da haka ina faɗin cewa da shi Munir Adam Koza ya ce shehu ne ya fahimto, da kuma wannan zancen da aka ce ai shehun ne ya ga manzon Allah ya bashi ƙiri da muzu ba a bacci ba. To shin wanne ne za mu ɗauka? Abin da na ce kenan, amma ban janyo hadisin ba, ka koma da kyau ka ji.
Mun ajiye maganan da ni da kai mun huce shi ai.
A
Wannan maganan da kai na yanzu mun huce shi, mun ajiye da ni da tsakanin ni da kai mun ajiye shi, mun huce shi.
to
Saboda ka ce mun ya kamata sai na saurari wancan na shi Koza da yayi. Sannan in so koda wata rana ne sai in tambaye ka kai.
a eh
Wannan mun ajiye shi mun wuce. Shi yasa na ce in tambaye ka wannan maganan Shehu Ibrahim din.
wace ce?
Shi a wannan ina ne kai matsayinka?
Ka ce hadisi ɗan uwa, ka ce hadisi.
Kai wanda ya gan shi yana aljanna ne ko a wanne kake?
Assalamu alaikum. Sheikh, dan girman Allah ina ganin kada ka ɓata mana lokaci uwa, kana sauka daga kan topic.
To shikenan, Allah ya saka alkhairi malam.
Amin yawa, Allah ya saka.
Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin. Shi yasa saboda kaga na kawo shi ne a matsayin cewa ya ce manzon sallama ne ya bashi ya qazatan lama naman, da kuma abin da shi ko zai ya ce a'a wai shehu ne ya fahimto. Wannan shine kawai. Saboda haka ba akan wai ya qazatan lama naman shine topic din ba. Wannan shine abin da yake akwai kuma duk kun ji kuma. Yau don haka ba za mu sauka da kan topic ba wannan dai. Shi yasa kaga dan uwa to ba zan ce kana maili zuwa ga wani side ba, tabbatin da ka ce ba wannan ba ne. Amma kai baka ji maganarsa ba kake cewa zai iya yiwuwa kaza shi kaza yake ba kaza yake nufi ba ko ba ka a ai na danna a nan kun ji shi bai ji ba ina jin. Shi yasa to ai nace ya kamata a ce sai ya ji sai ya zo ya yi alƙalanci. Har yanzu dai ga abubuwan da muke faɗi a nan kuma abu ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To
0 9 0
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana Abu Abdurrahman. Akar makalla, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, an lafiya a gida, ya ibada?
Alhamdulillah malam. Da kan yi fatan alkhairi.
Na'am. Na'am. Mu ma mune ma fata alkhairi.
Ya ai.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
Allah ya.
Na'am. Assalamu alaikum. Na'am, dan wa muna jin ka. Wa muke magana da shi?
Barka malam da wannan lokaci.
Na'am, an lafiya a gida. Da wa muke magana?
Lahiya kalau, kuna tare da Zubair Ibrahim Bashir daga nan Katsina.
0 7 0.
To, Malam Zubairu Isa kana magana kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam akar makala, barka da wuni.
Na'am.
Barka da an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Masha, kana magana da Awwal daga nan birnin Kebbi.
Malam To Malam Awwal daga birnin Kebbi, barka da zuwa.
Malam na jiya?
Ana ji sosai, ina jin ka.
To masha, malam ni dai fata alkhairi ne kawai nake son nace.
Bari kira malam mai fata Allah ya saka malam da alkhairi, ko malam a ci gaba da haƙuri malam.
Dole ne, dole ne.
A ci da'awa tana son haƙuri malam, kada a kasa, kada a dubi makiya. Malam.
Gaskiya.
Malam, Allah subhanahu wa ta'ala yake waja'alna minhu a'immatan yad'una yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Ba sai na fasara malam wannan aya ba, ya riga ya san.
Ba matsala insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
To amina, gode malam, gode malam.
To masu kira daga direct na kusa dakatar da ku na komo na WhatsApp. Shi yasa wato na ga lokacin sallah ya kusa karatowa, har yanzu dai ba mu ji wanda ya zo ya ba da amsa ko ya warware ba. Tabbas zan ɗan ƙara maimaitawa game da wanda ya hawo a yanzu, saboda in mutum ya zo kada ya saukan mana daga kan topic. Kun ji abin da na sa shi mai shi ya faɗi cewa Sheikh Ahmad Tijani shi ya fahimto haka, wato ba manzan Allah ba kenan. Yawa, saboda in manzan sallama ne ya ce a ringa yi, ya ce wai wato da aka ce bil guduwi wal asal, Shehu Tijjani sai ya ce mu ringa yi bayan sallar asuba da kuma bayan la'asar. Tambaya shine da Shehu ya ce shin manzan Allah shi bai ce ba ne? Shi bai ce ba a wannan kuma ayar dawa ake? Dawa ake ayar? Wazkur rabbaka fi nafsika dawa ake? Da manzan Allah ake ko da Shehu ake? Shin manzo sallama yayi aiki da ita? In ya aiki da ita ina irin naku ne? In yayi aiki da ita to me Shehu zai ce shi kuma sai ya fahimto haka sai ya ce a zo a ringa yi? Wannan shine. To in muka yi muƙarana kuma da wannan da abin da ke cikin littattafai na cewa manzo Allah ne ya bashi ya kaza tallama naman, to wanne za mu ɗauka, na cikin littafi ko na shi mai shi da ya zo ya faɗi? Sannan ya kawo wata ƙa'ida, wazkur rabbaka fi nafsika, ya ce wazkur aka ce shi yasa suke lazimi, wato idan sun cika ma masallaci kowa daban-daban daban-daban. Ya ce Shehu sai ya ce ai wazkur aka ce. Wannan ma muna so mu ga littafin da Shehu ya faɗi haka. Sa'an nan kuma da ya ce aikin aka ce aka yi uzkuru ya ayyuhal ladina amanu zukuru, wannan shine dalilin da yasa suka haɗu suka tattaru suke wannan wazifa da kuma zikirin juma'a, haka ya faɗi. Shine ana ce wannan ka'idar wani malami ne ya kawo ta, cikin wani ilimi, wani littafi, a ina aka faɗe ta? Ko ka'idar ku ce wacce kuka kawo, ko kai ka kawo ta, ko Shehu ne shi ya kawo ta, a wani littafi ya kawo? Wannan duk muna so mu ji. Sannan sai na yi bayanin cewa muƙaddara ma eh wannan ka'ida akwai ta, to yaya za a yi da ayoyi da yawa? Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, fankihu aka ce ku tattara kenan ku yi aure ko kaka.
0
Haka Allah ma yana cewa fa'atu hunna min haisu amarakumullah, fa'atu hunna, fa'atu shi ma jami'i ne, shi ma duk ku je a sadu da mace ɗaya kenan, ko me yake nufi?
9
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Mala Alkalawi, sunana Hamza Saka Suleja daga Abuja.
Malam Hamza, barka da zuwa.
Yawa, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya jama'a, ya aka ji da da'awa, ya aka ji da yan uwa kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah Malam Hamza. Malam Hamza, akwai tambaya ne?
A kawai na kira ne na gaishe ka, dama na kana program ne, na ce kawai bari ne na kira ka na gaisa.
To Malam Hamza.
Duk da cewa muna waya bayan fage, amma na ce bari in kira ka, na kana program.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Nagode, nagode.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya taimaka.
Amin, nagode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, Malam Zubairu Isa, abin da ya sa ɗazu da kaga wannan farko ba mu fara kiran na WhatsApp ba ne, shi yasa da ka kirawo da wani kuma yake ya kira direct sai na ajiye ka, amma ina jin ka.
Eh, sunan na Zubair Ibrahim Bashir.
Ok, to Malam Zubairu Ibrahim Bashir, barka da zuwa.
Eh, barka dai, daga nan ƙasar Nijar ce.
To To sannu da zuwa dan uwa.
Eh, jihar Damagaram. Eh, muna godiya malam da irin wannan jan ƙoƙari da ake badawa a cikin wannan fage na fahimtar da al'ummar musulmai hakikanin waɗannan hanyoyi na wato sufaye.
Allah ya sa mu dace.
Sannan kuma ina fata alkhairi zuwa ga malami na Alkanawi. Wato a Cikin bibiyan karatuka da
0 7 0
na shafin Sarki Zaki. A jiya wato na bibiyi wannan malami Nasir Ado Musa
Sheikh, assalamu alaikum.
da bayanan shi akan Muhammad Nasir.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Zubairu, wannan abu da ka ɗauko baya cikin topic, kuma insha Allahu akwai ɗalibai wanda suka sa, wanda insha Allahu za su zo su mayar da martani bisa ƙa'ida da na sa.
Eh, na'am. Na'am.
Yawwa, ai duk abin da ya sa suke ɗauko wa'annan malamai na Nasiruddin Albani da kaza duka suka ji. Wato na cafko manya-manyan malaman su irin su Almiskin, shine yanzu tsaya su kawar da ni in koma yi musu raddi.
Na'am.
To akwai ɗalibai na sunna da aka tanada, wanda su da kansu suna nema a ba su su ci. Da haka duk wanda na ɗaga shi na zo nan na ce jahili ne, na fi awa 3 na tabbatar da jahilcinsa a ilimance, ba wanda ya zo ya ƙwace shi, to shi wannan na wuce shi yanzu.
Na'am.
Yawa, na wuce shi yanzu, shi yasa da ba kai ma wannan maganar ba. Allah dai ya samu dace.
Ai ai malam, ba ku ba ma, mu da kanmu a jiya da na bibiye shi, wallahi yanda na ga yana tahrif na abubuwa sai a hankali.
To Allah ya shirye su. Haka ne, daga cikin abubuwan da na ɗaga shi a nan na bayyana.
Amma kuma insha Allah mu ma daga wannan fage za mu yi musharaka tare da ku in Allah yarda, ta wato taimakawa cikin ta ina insha Allah.
Ba matsala, ba matsala insha Allah, ƙofa a buɗe take, amma ai ni manyan su ne ai sa'anni na yanzu, tunda ai kuma ban yi rashin kunya ba, dan na fara takawa ne ta ƙananan, yanzu manyan nake hari, su ne za su faɗi na waiwaya. Allah dai ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Bi kulli ta'kid, Allah tsare mana malam.
Amin, na gode.
Allah ƙara ilimi mai amfani.
Amin, Allah ya saka da alkhairi, kuma ƙofa a buɗe take koyaushe.
Insha Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan shine abin da yake faruwa inda ya zama na cewa na zo ne wa mutum tsirara, na ce jahili ne, kuma na gama na tashi ba wanda ya kare, ko shi bai sai zo ya kare kansa ba, to ai an gama. Shi yasa kada ku damu da abubuwan da ko wani ya ce kaza. Wai dan wake cewa wai taharifi yake. To ai duk cikin su babu wanda baya taharifi. Taharifi shine ka canja abu akan yanda yake, tunda almiskin ka karara ga abu ya canja, dama haka suka gada. Shi yasa wani abu kada ya dame ka insha Allah.
0 7 0 4 2 2 0.
Kuma ba zan yi magana a kai ba dan ina da abubuwa da yawa. Shi assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa na ɗaga ka amma ba a ji. Shi yasa wannan shine dan uwa, kada ka damu da wani abu da wannan, amma ai na wuce wajen ne, na wuce, na wuce. Duk kuma wannan abun da kaga suna fito da shi duka ne yayi duka. Shi yasa mu kuma wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da warhaka.
Na'am. An wu lafiya, ya gida, dawa muke magana?
Alhamdulillah, ya kuri kana magana da Abdullahi Montero kuma yaron Nima a Ghana.
To Malam Abdullahi, barka da zuwa.
Barka ka dai
Na'am Malam Abdullahi.
kwana kuma program da kuke gaskiya muna bibiya, muna jin daɗi.
Na'am. Alhamdulillah.
Fata dai na alkhairi na kira yi muku duka ku baki ɗaya.
To Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Amin. Amma tambaya ta guda ɗaya shine me?
Na'am.
Gaskiya program na bibiya kadan na ji, amma na zo na tadda wani wurin da suke magana kai wazkur rabbaka fi nafsika, ko ba ka ba?
Na'am.
Amma gaskiya she ba aikata wannan, ban gani har wa yau fi nafsika ba tadarru'an. Har yanzu kai wa khifatan duba mu gana na yi shaka ba. Har dai suna bayani, amma bayani kuma bai tafiya da abin da suke ciki. Ko suke aikata.
Eh, abin da to abin da yake cewa ya ce idan suka zo a gefe suke zama, zaka ga haka sun taru.
Na'am.
Wannan ayar wai tana nuna kai kai kaɗai a zuciyarka, wai zaka ga Kowa wannan lazimi kenan, lazimi ya ce aya ce ta dalilin lazimi.
Shi nake magana bisa a kai, amma ga shi an taru har an sa lasifika har ana kuwa, ba mu gan shi cikin fi nafsikan nan har yanzu.
Eh,
Ana dai jan ayan ne amma ba aiki da shi.
Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Amin sun
Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi. Amin, amin, amin.
Allah.
Amin ɗan uwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah dai ya sa mu dace, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce. Shi yasa har yanzu ban ji wanda ya kirawo ba ya zo ya yi bayani. In ma baka kira ba yanzu kai kira na a gefe ba zan saurare ka ba, ina da abubuwan yi da yawa. Ka fito live kowa ya ji abin da za ka faɗi. Yawwa, ka fito live ka zo ka yi magana, kada ka ringa kurari a gefe. A'a, fito live ana jin ka ana ji na. Ni ba uwa shi mai shi ba ne da zai zo ya yi bayani kawai shi kenan babu tambaya ya yi gaba.
0 8 1 0
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Barka da aiki a gida.
Alhamdulillah. Da wa muke magana shi?
Aiki a kana ita ne.
Alhamdulillah. Na'am.
Ina magana da Aliyu Muhammad ne daga Kano.
To Malam Aliyu Muhammad Aminu ko daga Kano.
Ɗaya daga Kano ba.
Na san da zuwa, mu ne ma fata alkhairi.
Gaskiya malam muna maka fatan alkhairi sosai. Sannan kuma muna jin daɗin wannan shubuhohi da kake warwarewa da wannan yan bidiya, kuma Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya jagora.
Amin, amin, amin. Na gode, na gode.
Allah kuma ya ƙara ƙwazo, ya ƙara ƙarfin zuciya da kuma kawar da tsaro na dukkan wani barazana da gare ka.
Amin insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Ina ma fata alkhairi sosai sosai malam.
Na'am, assalamu alaikum. Na gode Malam. Malamin fatan alkhairi yake da shi. To har yanzu fa banga an zo an wannan ba, lokaci yana karatowa. Ka yi ƙoƙari ka kira yawa kafin na tashi. Ka yi ƙoƙari ka kira kafin na tashi. Akwai wanda suka kira ta WhatsApp tun kafin lokacin da za a yi musu izini. Amma ga wani nan zan kira shi. Yanzu duk wanda ya kira wuta direct ba zai samu ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa.
Barka da akar mukallahu Malam Sani Alkan.
Na'am, dan wa da wa muke magana?
0 8 0 3.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, da wa muke magana dan uwa?
Ma ina ne?
An lafiya. Na'am.
Ni na Alhaji Mal ne.
To ina ganin wayar cikin ikon Allah kuma ta mutu. Babu caji sosai. Ina ganin shi kenan har yanzu dai babu wani wanda ya zo ya ba da amsa. Kuma wannan ya tabbata abubuwan da kuka yi wallahi juya ayoyin Alkur'ani kuke. Wallahi bisa son zuciyarku ku karkatar da ita. Dole kuma ku yi abin da za ku yi. Wato ku ce ka aje wani waje saboda a can ba za ku iya zama ku ci ku ƙoshi ku zo ku yi surutai ba. Sannan ku ce tambaya sai wani lokaci. Wannan ba zai yiwu ba. Kuma da kake cika baki cewa duk inda wai za ku sa wakilai, har yanzu na gaya ma na maimaita kuma kun ji an yi halƙoƙi guda biyu. Wakilan da kuka ce za ku sa su je su ji abin da ake a Isha FM don ku zo ku warware, har yanzu ba mu ji ba waye ya yi. Kuma yanda nake so don Allah ku tabbatar da wannan abu shine yanda nake yi za ku faɗi in ɗauko muryar ku na sa, sannan bayan na sa in ce abin da kuka faɗi ƙarya ne, ba haka na ci na ƙoshi ƙarya ne ba dalili ba, a in kawo hadisai da ayoyi na warware. Haka nake so ku ringa yi. Wannan shi ke nuna cewa kuna da dalilai na kare ɗariƙar ku, kuna kan gaskiya. Tabbas kuna da hujjoji da za ku gaya wa Allah gobe alkiyama. Amma zagi da aibatawa da wa'insu wannan, ina fata za ku bar wannan ku fito a yi magana ta ilimi. Shi yasa irin shafukan da kuke cewa kada a je, musamman Isha FM, shafuka ne wanda ba za ka je kai musu zagi ba. In kai ɗan izala ne ba za ka je ka zagi wani malamin Ɗariƙa ba. Magana za ka yi ta karatu. Kuma kun ji yanda aka yi muƙabala a wajen, yanda ya gudana, wanda kaga adalci ne ƙarara. To amma da yake su ba irin wannan suke so ba, kai ka fi son inda za ka cika ƙoshi ka zauna ka faɗi abin da ka ga dama. Yawwa, ku ƙi ku taimaka mai shafi gurin sauke haƙƙin Allah. Kuna nuna kuna son sa, son soyayya ta ƙarya, kuna karya masa ƙa'ida saboda kun ga yana ganin ƙimar ku ba yanda zai yi. To nan kuke so a je. Wanda ni ba zan ce kada wani ya je wani shafi ba, saboda kana da hankali ka san abin da kake. Wannan kuma halayya ne na mushrikai. Kasuwar da Manzon Sallama yake zuwa da'awa, mushrikai sai su tar da mutum a bakin ƙofa, su ce in ka je can waje kaza akwai mahaukaci, za ka ga wani mahaukaci ne, kada ka saurare shi, kar ka ji shi. Sahabbai da yawa sun shiga musulunci ta sanadiyar wannan. Sai mutum ya je ya gama siyayyarsa ya zo zai tafi, sai ce a an ce fa akwai wani mahaukaci a can, kan na saurare shi. Ce to ai ina da hankali, a to ni ban sani ba in mahaukaci ne, ai tsaya in je. Daga wannan kuma sai kaga cewa ya je har ya shiga addinin musulunci. To bai kamata a ce sunnar wa'ancan kuma za ku ɗauka ba. A in dai kun yi yaƙini mabiyanku ba jahilai ba ne, kun karantar da su ba wawaye ba ne, suna da hankali na tantance fari da baki. Ku ce su je kowane feji ne su saurari kowaye. In kuma wannan yana haifar da ɗa mai ido, da yanzu ba a shiga ɗariƙa wannan, da yanzu ba a shiga izala ba. Dan kafin ka yi shegunanka sun yi iyaka gudun ka iya ladanka, kuma kun ga bai haifar da ɗa mai ido ba, har yau fita ake. Ai ya kamata ku canza salo. Amma dai har yanzu shine da dai ake yi. Kamar yadda kuma nake faɗi, irin shubuhohi ɗaya bayan ɗaya ina ɗauka a YouTube. Idan ka je kan profile nawa za ka ga Sani Rabi'u Alkanawi. Wannan gaɓoɓin da nake ɗauka ɗaya bayan ɗaya, shi kuma bana yi kuma bana so ya wuce minti 30. In na ɗau nukuta guda ɗaya wata shubuha sai in warware, sai in yi posting. Haka da Allah ku yi sharing ɗinsa, ku yi wannan subscribe ɗinsa, da Allah ku taimaka ku yi liking ɗinsa. Wannan shine abin da muke da buƙata. Ko ina da awa ta shiga, ko ina, birni da ƙauye, ƙasa da ƙasa, ko ina sunnan manzon Allah ta shiga. Allah ya sa duk abin da za mu yi saboda Allah, don kawo ci gaba ga addinin musulunci, don ɗaukaka sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka cire rabon shaiɗan daga cikin aikinmu ya Ubangiji. Allah ka yi mana haka. Allah ka azurta mu da ikhlasi da tsoron Allah da yi dan kai ya Ubangiji. Allah ka yi mana haka. Allah dukkanin wani barazana ko tsoro ko shayi ga barin wani da ya tsaya kan hanyar ka, Allah ka ba mu ƙarfin buge shi kowaye. Allah ka ba mu ƙarfin buge shi kowaye, komai girmansa, komai matsayinsa, komai mulkinsa. Allah ka yi mana haka. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Wannan shine wato wannan topic ɗin da na tattauna. Gaɓar da na ɗauka gaɓa ce wacce in ka tattaro guda ɗaya ne duk ciki. Kuma na buɗe layin waya ba wanda ya kirawo don ya challenging na abin da na faɗi. To wannan haka ne ba kwa so, shi yasa ba kwa so. To ni duk wani shafi da kaje da kai ba irin wanda suke jahilci wanda na ɗaga su tsirara ne musu, ba irin su zan saurara ba. Amma kai ɗin ina bibiyar ka, kuma kai ka san ina bibiyar ka, kuma kai ka san ni ko ni waye, ka san ni ko ni waye, kuma zan ci gaba da bibiyar ka. Kai ma yayin da na ga na ɗaga ka, na ɗaga ka, na kai wani matsayi wanda na ɗaga ka na nuna cewa kai jahili ne, to kai ma zan daina kula ka yanzu duk abin da za ka yi. Amma har yau har gobe baka ci nasara ba. Komai za ka ga zan kawo in warware na abin da ka faɗi, kuma in na warware ya warwaru, ba ku da ɗaliban da za su kare sai dai masu surutu. Kuma na buɗe layin waya wanda kai abin da har yanzu ka kasa yi kenan. Kuma duk wanda ya zo ya buɗe layin waya daga cikin wayanda suke buɗewa, ba irin mas'ala ba ce wannan ta ilimi, mas'ala ce ta ra'ayi. Wane ɗan boko haramun ne, wane ɗan ta'adda ne. Kuma irin wannan ɗin na ji wa'yansu daga cikin wanda na ɗaga na ce jahili ne suna ya mutu. ‘Yan uwa ahli sunna, ku daina haka, ku daina haka. Wato hakan me shi yakan sa ya ji shi ma wani ne, kuma ba mutuwa yayi ba, wallahi ba mutuwa yayi ba, amma wallahi ya ji jiki. Ku fito ku faɗi tsakaninku da Allah abin da ya faru da shi, kuma bakin nan nasa da kuka gani nan ya je ya tsokano wani, wallahi sai da aka ringa sa baki da kyar me shi ya haƙura.
Irin dai wannan abin da yake yi na sharri. Da haka ya kamata ya fito yi wa mutane bayanin me ya faru da shi. Amma tabbas ba mutuwa yayi ba. Amma irin dai wannan abin da suka gada irin sa yi wa wani, sai dai ya tsokano wani wallahi, wanda da kyar wallahi, wanda ka fito kai bayani ko ka ce ƙarya ne ko ku ce ƙarya ne. Shi yasa gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Ba za mu ci mutuncin kowa ba ballantana ya ɗau mataki a kanmu. Ba za mu zagi kowa ba ballantana ya ɗau mataki a kanmu. Ba za mu yi kowa ƙage ba ballantana ya ɗau mataki a kanmu. Amma in mutum ka faɗi abu na ilimi za mu kawo mu warware, mu kawo dalilanmu. Ba ma zagi, ba ma cin mutunci. Aman ayoyi da hadisai muke. Zagi ba gadon mu ba ne, ba koyarwar malaman mu ba ne. Ko kuma da kuke zagi mabiya da ake ɗora ku akan ƙarya, to Allah ya sa ku gane ƴan uwanmu. Masu yin zagi Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya sa ku gane, Allah ka fahimtar da ku. Ku ƴan uwanmu ne wallahi, ba ƙiyayya ba ne, soyayya ne. Ko yanzu ka ji zafi lokacin da nake faɗi, idan ka samu rahamar Allah sai ka fi kowa sona. Idan ka samu jin ƙan Allah sai ka fi kowa sha'awata. Ko da na faɗi ka zage ni, ka ciza, na yafe ma, haka rayuwar take. Amma ta tabbas sai mun bayyana gaskiya a matsayinsa na gaskiya. Duk wanda zai hayinci al'umma wallahi ba za mu ba shi goyon baya ba. Ba za mu zage ka ba ballantana ka ɗau mataki a kanmu. Ba za mu yi ma sharri ba, mu ma ƙazafi, mu ma ƙage da abin da baka yi ba ballantana ka ɗau mataki a kanmu har a zo a ringa mun mutu. Tabbas wanda yake wannan ya fito ya muku bayanin me ya faru. Yawa ya fito ya bayanin me ya faru, ni ba zan faɗi ba. Amma wallahi sai da aka yi ta sa baki da kyar. Haka kuma insha Allahu duk wanda yake cin mutuncin mutane haka wani zai ɗau mataki a kansa. Allah ka tsare mu. Ina ganin tunda babu amsa kuma wannan karatu ya shiga, ya shiga, ya shiga, ya shiga, wanda babu wani wanda ya fito ya ce kaza, sai dai masu zagi a gefe. Allah ya sa ku daina, Allah ya ganar da ku. Duk kuma wanda ya kira na a gefe to kada ma ya yi zaton zan ɗauka. Akwai wani ɗan uwa da ya kira ni wai muƙabala, na je tantance shi, na bashi assignment, har yanzu bai kawo ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.